A yalla bai, sunanka?
Suna na Yusuf Koko.
To Yusuf Koko, ga na kana yawo da jarida, kana yawon talla. Da kuma na san kana zama wuri guda. Yau sai an gama da talla ko?
Allah, yanzu abubuwan da zaman yanzu gaskiya sai dai haƙuri, ana jin lallaba ina magani dai zaman banza wanda yake mun riga mun saba abin, dole na nan na abincin mai. Kuma wasu abubuwan ba su samu ba, dole a lallaba da abin da ya samu.
Amma harkar to intanet ta duk dai ta kashe jarida ko?
Gaskiya ita ta, saboda yanzu wallahi Da ke amfani da jarida yanzu da waya suka samu abubuwan su ba tare da sai sun tsaya jiran jarida ba.
Komi na ga waya. To na ga Daily Trust ɗaya gani gare ka, ko kun samu ta?
Eh, yanzu gaskiya ita take zuwa cikin birnin Kebbi. Yanzu gaskiya ita muke samu na cikin birnin Kebbi.
Wato kusan duk fefofin da aka buga gaba ɗaya sun ƙare, sun bar zuwa.
Sun bar kawo nan. Kuma ba komai ya kawo haka ba, mafi yawa saboda matsalar ciniki da kuma matsalar ƙarancin jari.
Kuma da intanet.
Kuma matsalar intanet.
To Allah
Wasu suna ɗan tambayar musu, amma saboda ba mu da isasshen jarin da za mu yi ƙoƙarin cewa muka cewa muna kawo su.
To Malam Yusuf.
Dole muka haƙuri da abin da ya samu.
To Malam Yusuf, Allah Ubangiji ya bada sa'a.
To amin.
Kuma Allah ya bada kasuwa.
Amin, amin.
To yayi wuce ka, nagode ƙwarai, Allah ya bada sa'a. To mun gode. To yayi. Mai sai da jarida kenan, kun gani yadda haka zagayawa cikin gari yana sai da abite. Harkar intanet dai duk ta kawo matsaloli ga wannan sana'a. A Allah ɗaya gari banban.